Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka tare da kai ma. 'Yan uwa kaunatattu a cikin Kristi, na marabce ku zuwa ƙaramin jawabi akan karatu ta misa ta Lahadi biyar ta Faska. Karatunmu na fari ana samo ta daga Ayyukan Manzanni Sura 9 aya 26 zuwa 31. Maimaicin Zabura ana ɗauko ta daga Zabura Sura 22 da 30. Karatunmu na biyu ana samo ta daga Wasiƙan Yahaya ta fari Sura 3 aya 18 zuwa 24. Bishararmu ta yau kuma ana samo ta daga hannun Yahaya Sura 15 aya 1 zuwa 8. Kan wa'azinmu a yau shine rayuwa da Yesu yana da daɗi. Kaunatattu a cikin Kristi, a cikin bishararmu ta yau mun ji akan cewa Yesu ya ce shi ne itace na inabi, kowane reshensa wanda yana zaune cikinsa ne kuma a cikinsa shi ne mai yin ‘ya'ya mai amfani. Reshen da kuma baya tare da shi za a yanka ta a ƙona ta. Don me yasa? Don ba shi da amfani. Ya nuna, kaunatattu a cikin Kristi, rayuwa ba tare da Yesu ba, ba shi da muhimmanci, ba shi da ma'ana, ba shi da amfani, domin ba zai taɓa yin ‘ya'ya mai albarka ba. Amma rayuwar da muke yi kullum tare da Yesu, a cikin Yesu, yana da ma'ana, yana da muhimmanci, yana da lada mai yawa. A cikin karatunmu na fari wanda mun ɗauko ta daga Ayyukan Manzanni na fari, mun ji akan cewa shi manzo Bulus da ya tuba yana so ya cuɗanya da mutane, amma sun so su guje shi. Don me yasa? Don suna gan kaman ba gaskiya a cikin abin da yake faɗa. A cikin rayuwan shi suna gan kaman ba rayuwan kirki ba. Don me yasa? Don an san shi ya yi rayuwa ba tare da Almasihu ba, ya yi rayuwan zunubi, ya yi rayuwan tsanantawa masu bin Almasihu. Amma kaunatattu a cikin Kristi, wani babban darasin da ya kamata mu koya a cikin shi rayuwan Tsarkaka Bulus shine da Tsarkaka Bulus ya yi na'am da kiran Allah, ya ce eh, shi zai rayuwa a cikin Yesu Almasihu. Mun ji akan cewa fa ya zama kamar icen inabi nan na hakika wanda bai taɓa rabu da ice na hakika, wato Almasihu ba. Ya yi rayuwa cikin Yesu Almasihu har ya iya ya shaidi Almasihu da rayuwansa. Ya yi wa'azi, ba wai ya koma zuwa rayuwan shi na lalata na da ba, amma ya yi rayuwa a cikin ice na hakikan nan, wato a cikin Yesu Almasihu. Rayuwan shi kuma ya yi ma'ana, rayuwan shi kuma ya yi ‘ya'ya masu albarka. Ɗaya daga cikin ‘ya'ya masu albarka shine littattafan da shi ya rubuta mana, wanda har yau muna karantawa, muna yin nazari da su a kansu. Kaunatattu a cikin Kristi, hakan nan ma Yesu Almasihu yana gaya mana, mu ma in mun tuba daga duka zunubanmu, mun zo mun yi rayuwa a cikinsa, rayuwanmu za ta samu ma'ana, rayuwanmu za ta samu muhimmanci, za ta yi ‘ya'ya mai albarka a duniyan nan. Bayan kuma mun gama zaman bakoncinmu a duniyan nan, za mu samu ɗimbin ɗaukakan nan wanda shi Almasihu ya yi mana alkawari, inda za mu gan shi fuska da fuska cikin mulkin Ubansa. Shi ne alkawarin da Almasihu yana mana a yau. So mene zai hana mu mu yi rayuwa cikin Almasihu? Me zai hana mu mu zo mu yi rayuwan da ya daidaice na kiran masu bin Almasihu? Wane irin zunubi ne yana jan mu da baya? Kaunatattu a cikin Kristi, za mu iya mu tuba kamar yadda shi Tsarkaka Bulus ya tuba. In mun tuba kuma mun yi na'am da kiran Allah, mun yi rayuwa a cikinsa, sai mu ga rayuwanmu ta yi ma'ana a duniyan nan. Kuma bayan mun gama zaman bakoncinmu, sai mu gan fa mun samu wannan ɗimbin ɗaukaka Mu samu zarafi na gan Allah fuska da fuska cikin mulkinsa. Ubangiji Allah albarkace mu da maganarsa a zukatarmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da kai ma. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Mu sauka da salaman Kristi.